Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ramuwar Gayya wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda Hajiya Amina da Hajiya Fatima suka ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda take ci gaba da kasancewa. Kimanin ƙarfe 2:30 Jafar ya iso unguwar, ya turo min ɗan guntun message, "Sweetie, ina gurin gidan." Na tsame hannuna tsam daga cikin alalar da nake ci. Na miƙe ina faɗin, "Na tafi gida yaya." "Wai me ke faruwa ne Amina?" Na ce, "Idan ta yi tsami kunji." Na fincike hijabi na na fice yayin da ta bi ni da kallon mamaki. A nesa kaɗan na hango motar yaya Habib, ko ba faɗa ba na san Jafar ne ya arota. Banza matsiyaci, na furta ina kallon sa haɗi da murmushi. Na waiga hagu da dama babu kowa a layin, sannan na nufi motar na yi na faɗa da sauri. Ya hakimce sai zuba kamshi yake yi. Muka haɗa ido na zabga masa murmushin ƙauna ina faɗin, "Ranka ya daɗe, ya hanya?" Ya murmusa haɗi da shafa sajensa wanda yanzu yake min kama da na akuyoyi ya ce, "Alhamdulillah." Na rasayar da kaina ƙasa ina wasa da yatsuna cikin sigar jan hankali na ce, "Mu fara zuwa gidan tukun, yanzu muka yi waya da baffa ya ce da ka iso mu je can akwai addu'ar da zai baka. Idan muka dawo sai a ci abinci a bani labarin Zaria." Ya lamshe ido haɗi da dafe ƙirji ya ce, "Wallahi har kin sa gabana ya faɗi Aminatu." Na ce, "Me yasa?" Na tsa masa harara wacce a zahiri ta tsana ce. Ya ce, "Haka kawai." Na narkar da murya ina faɗin, "Faɗuwar gaba bayan ka san ina tare da kai mai Jafar? Ka san yadda nake ƙaunar ka, ba zan taɓa yadda wani abu ya same ka ba. I'm always by your side." Ya lamshe ido cikin jin daɗi ya ce, "Wallahi na sani Amina, sai dai ina jin wani iri a raina." Na ce, "Please ka kwantar da hankalinka, ka san ba zan taɓa barin wani abu ya cuce ka ba, ka san yadda nake son ka Jafar, zan iya ɓatawa da kowa a kanka, please ka yadda da ni." Na ƙura masa ido cikin tsantsar yaudara ina faɗin, "Soyayya ce na yi amfani da ita a baya wacce ta wargaza min rayuwa." Ya kaɗa kai cike da gamsuwa da zance na ya ce, "Na yadda Aminatu, to mu je." Na rasayar da ido na na nuna masa hanyar majalisar sa Abban Ilham. Na ce, "Ta nan za mu bi don tafi sauri sweetie." Ya murza kan motar yana kallo na ƙasa-ƙasa. A hankali na yaye hijabi na na ajiye gefe guda, na kalle shi a tausashe ina tambayar, "Sweetie, baka jin zafi ne?" Ya waigo ya kalle ni muka haɗa ido, yayin da ya kasa ɗauke kansa daga gare ni. Ya shiga jefa min kallo mai cike da shauƙi yayin da yake jin wani maganaɗi na fusgarsa. Fahimtar hakan da na yi ya sa na jefa masa mayaudarin murmushi, ina horawa kafaɗuna iska. A shagwaba nake faɗin, "Wannan kallon fa mai Jafar?" Ya limshe ido haɗi da shafa sajensa ya ce, "Kin canja minari, komai a tattar da ke ya sauya, wayewa, kyau da kuma zati sallan kulinkin balinkin. Gaskiya da a ce ban sake samun ki ba, da wallahi na yi asarar duniya. Shi yasa fa har kullum bana gajiya wajen tsinewa Faisal albarka." Daidai nan na so mu hango sabon Ilham suna hira yayin da na mai da kallo na ga ɗaya majalisar 'yan iskan da ke kallon tasu, su ma sun cika tab sai busar taba suke abinsu. A take na cire kallabi na na soma bugun gilashin motar ina ihun, "Dan Allah ku taimake ni, jama'a ku taimaka min, mijin yaya, wayyo na shiga uku, dan Allah ku zo ku taimaka min, wallahi sato ni yayi." Na fiddo hannuna ɗaya waje ina zambarwa kamar mai ciwon farfadiya, hari da hawaye shaɓe-shaɓe a fuskata, wanda ban san lokacin da suka taru har haka ba. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lafiya Aminatu, me kike yi haka? Babu abin da Jafar ke faɗi. Na watsa masa harara na ce, "Da sannu zaka fahimci abin da nake nufi dan ubanka." Sai a lokacin ya fahimci tugun da nake son haɗa masa, don haka a raunane ya mayar da kallonsa ga inda muka dosa, sannan ya juyo murya na rawa ya ce, "Ki wa girman Allah ki daina Amina, don Allah ki rufa min asiri." Ko kallon gurinsa ban yi ba, haka na ci gaba da kurma ihu ina neman taimako daga mutanen da ke gurin. Duk da kuwa na san idan na kawo shi abu ne mawuyaci ya fita da ransa, domin guri ne na matasa 'yan iska wanda ba su da aikin yi sai faɗace-faɗace, kuma da yawan su ƙauraye ne. Matasan suka maido hankalinsu gare ni yayin da na ji muryar Abban Ilham yana faɗin, "Subhanallah, Amina ke ce?" Na ƙara fashewa da kuka ina ƙoƙarin fitowa ta tagar motar, haɗi da tafkawa gefen kujerar da yake duka.
Da ƙarfi na ce, "Sakar min skirt ɗina don ubanka mugu, don Allah ku cece ni." Kuma ƙarya nake yi, ko hannuna bai kawo inda nake ba, domin tsabar firgici ma ya sanya shi mutuwar zaune. Matasan suka yo kan motar a guje riƙe da makamai, yayin da firgici ya sanya shi taka wawan birki, yana kallo na cike da tarin tambayoyi a ƙwayar idanunsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta lokacin da na sake kurma ihu. "Don Allah ku fiddo ni, wallahi sato ni yayi, yana ƙoƙarin yayi min fyaɗe," na faɗa har da sashen shekar kuka. Wasu suka yi ɓangaren sa yayin da wasu suka yi gurina suka soma bugun gilashin motar. Ni kam cikin dabara na buɗe ƙofar na fito. Bayana ya daki ƙasa, na miƙe ina kyarmar ƙarya yayin da nake waige-waige irin na tashin hankalin nan. Abban Ilham ya yi kaina ya riƙe ni da ƙarfi, a tunaninsa bana cikin hankalina. Jama'a ne ke tambayarsa, "Ka santa ne?" Wani ya ce, "Ai kamar ma Amina ta gidan Alaramma." "Eh, Amina ta ce diyar Alaramma," Abban Ilham ya ba su amsa, har lokacin yana riƙe da ni ina kyarma. Jin haka ya sa fusatattun matasan suka fito da Jafar daga motar, suka soma duka ba tare da bin ba'asi ba. Da mamakin Abban Ilham ya nuna shi yana faɗin, "Jafar, kai ne? Lallai biri yayi kama da mutum, ashe baka da mutunci har haka?" Wani mara kunya ya ce, "Ashe ma ka san shi mai gida?" "Eh, mutumin banza ne kuma ɗan iska, shine ya ci mutuncin gidan Alaramma wanda ake faɗin ya mata fyaɗe ɗin nan, yanzu kuma da rashin mutunci shine ya biyo ta ya sace ta." Ya ba shi amsa cikin ƙunar zuci. Kamar ya ƙara tunzura su suka haushi da duka, wasu na faɗin a tafi da shi police station, wasu na faɗin kawai a kashe ɗan iska. Na zabura cikin kuka na ce, "Don Allah kada ku kai shi police station, idan kun kai shi fiddo da shi za a yi. Baban shi mai kuɗi ne, don Allah ku hukunta shi a nan kawai, ta yadda ba zai ƙara gigin ɓata wata ɗiya mace ba. Ku taimaka ku raba shi da abin rashin mutuncin nasa, wallahi ko garinsa haka yake sace mata yana musu fyaɗe, kuma babu abin da ake masa." Kuka nake yi sosai har da majina, ina ƙara kutsawa cikin taron maza. Babban burina bai wuce na ga ya wulaƙanta a cikin dandazon mutanen nan ba. Abban Ilham kam irin wannan damar yake jira, don haka har da shi a cikin masu dukansa, yayin da suka yaga masa sabuwar shaddar jikinsa, suka yi masa zindir haihuwar uwarsa a gaban mata, yara da mutane waɗanda suka cika gurin suna ta Allah wadai da shi. Wasu ma har da bakin cikin katuwar motar da yake hawa kamar shi ke ƙara tunzara su. Shi kam Jafar banda ihun ceton rai babu abin da yake yi. Roƙona yake yi, "Ki ji tsoron Allah, ki faɗa musu gaskiya. Wallahi ƙarya take min, dan Allah ku taimaka min ku yi min rai, ba sato ta na yi ba." Wani mara kunya a cikinsu ya kai masa duka a baki yana faɗin, "Ƙarya kake dan ubanka. Da ganin wannan tamfatsatsiyar motar zaka aikata, dama ku yaran masu kuɗin nan haka kuke. Don Allah ku kawo min reza mu sake yi wa ɗan kan uba kaciya." Na baza da gudu shagon Masa'udu na karɓo rezar, sannan na dawo na sunna musu. Har lokacin kuka nake yi har da majina, sai dai a ƙasar raina fariƙal kamar madara. Jafar kam kira yake, "Dan Allah ki faɗa musu gaskiya, na tuba Amina, ki yafe min, dan Allah ki yi haƙuri. Na muku alƙawarin ba zan sake zuwa garin ba, wayyo Allah na shiga uku, dan Allah ku yafe min." Wace gaskiyar? Sanin halin matasan unguwar ya sanya na kawo shi gurin. Kowa ya sani ba a taɓa mutuncin 'yan unguwarsa a ƙyale. Shi yasa da wuya ka ji an ce an yi fyaɗe ko an kama kwarto a gurin, domin muddin suka kama mutum to hukuncinsa kenan. Sannan ba sa tsoron zuwa police station saboda yawancinsu 'yan bangar siyasa ne. Hasali ma duk wata husuma ko ka ji an yi kashe-kashe, kwace-kwace, da ka bincika za ka samu rabi a cikinsu suna da hannu. Babu tausayi bare imani suka kama al'aurar Jafar suna ƙoƙarin guntulewa. Ni kam ina ganin jini a jikinsa na silale na yi tafiyata, ko ya mutu ko ya yi rai, ni dai na cimma burina, ya raba ni da mutunci na, ni kuma na haɗa masa biyu, babu mutuncin kuma babu mazantaka. Wannan shi ake kira da ramuwar gayya. Shi kam Jafar wasu dattijan unguwa ne suka zo giftawa suka ga halin da ake ciki, inda suka yi gaggawar kwatarsa daga hannun matasan suka nufi da shi asibiti. Gaban na lilo, ran shi kuma a hannun Allah. A lokacin ya yi suma ya fi 8, domin wasu har sun fara guduwa a tunaninsu ma ya mutu. Asibiti ba a karɓe shi ba sai da ɗan sanda, sannan suka ba shi taimakon gaggawa tare da tura shi asibitin Kano. A motar shi aka ɗauki waya aka kira lambar Ummi, sai dai fushin da take da shi bai sanya ta ɗauki kiran ba, don haka aka kira Yaya Habib. Shine ya baro Zaria a take ya zo Katsina ya wuce da shi Kano cikin tashin hankali. Bayan kwanaki 2 aka fitar da shi ƙasar saboda abin ya ta'azzara, yayin da Fadila ce ta yi jinyarsa. Ita kam Ummi jin abin da ya faru ya sanya ta yanke jiki ta faɗi. Abinka da mai hawan jini, a take kuma ta kamu da ciwon zuciya. 'Yan sanda kam da wa za su yi shari'a?
Bayan fusatattun matasa ne 'yan iska suka kama shi yana ƙoƙarin keta haddin wata mace, abin da kowa zai iya kenan domin kare martabar unguwarsu. Don haka ko da suka kwashe 'yan unguwar suka tafi da su police station, babu wanda ya kwana a cikinsu. Haka 'yan siyasa iyayen gidansu suka dinga aikowa ana fidda su ɗaya bayan ɗaya. Abinka da ƙasata, cikin kwanaki 2 komai ya mutu. Ni kam lokacin da 'yan sanda suka zo gidanmu, na mayar musu bayani daidai gwargwado, ban buga ba kuma ban ce a buga ba, ban kuma sanya reza na yanke shi ba. Ihu kawai na yi domin neman taimako, shin laifi ne? Don haka babu ruwana. Idan ma haƙƙi ne, ni zan nemi abi min haƙƙina, kuma na yafe, don haka kar wanda ya ƙara zuwa gurina. Babu ni a cikin maganar. Su je can su kama waɗanda suka yanke shi ba ni ba, kuma ai ba mutuwa yayi ba, ballantana a dinga yi min bimbini. Na murje idona da toka yayin da 'yan unguwarmu suka goya min baya suka ce babu inda zan je, don haka bisa tilas suka tashi suka ba mu guri. Baffa ya tasa ni da faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, wai ba a rama sharri da sharri, na ji tsoron Allah na nemi gafararsa. Na yi shiru ina sauraron sa yayin da yake ta masifa wai ban kyauta ba. Har ya ƙare faɗansa sannan ya tashi ya tafi, haka Umma Sam bata goyi bayan abin da na yi ba, ni kam ko a jikina. Allah ya sani ba na jin zan iya yafe wa Jafar abin da ya min. Da ma dai a ce mace ce na haifa da zai iya cin arzikin darajarta, to amma namiji ne. Su kam can ɓangaren su yayi Habib, abin da police suka ba su report da shi suka yi amfani. Ya je ya sace 'yar mutane zai mata fyaɗe, 'yan unguwar suka kama shi suka ɗauki mataki, da shi suka yi amfani. Bin ba a ko bincike abin kunya ne da zubar da mutunci, don haka yayi Habib ya ce babu ruwansa da wannan, zai dai taimaka a yi masa magani. Ita ma Ummi bata bi ba a ba, sai ma jinyar kanta da ta ci gaba da yi. Fadila kam duk da yana cikin mawuyacin hali, hakan bai hana ta faɗin ashe ma mutum biyu ne 'yan iskan, haka nan kake min rashin mutunci, to sai ka maida ni mu ci gaba da rufawa juna asiri, ɗan kan uban miji kawai. Bayan lokaci mai tsawo abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da kullewar abotar Je da Habib tare da soyayya mai ƙarfi da ta shiga tsakanina da ya Habib, wacce sanadin Je hakan ta faru. A cewarsa ya haƙura, ni da yaya Habib mun fi dacewa da juna, duk da ina ƙaunarsa amma wutar fansa ta fi ƙarfi a zuciyata, don kuwa har lokacin ji nake yi ban rama ko da rabin abin da Jafar ya yi min ba. Ina so na ƙara shin ramawa ta sanadin yaya Habib. Aka har iyaye suka shiga zancen, har Allah ya sanya aka ɗaura mana aure, auren da har gobe ina alfahari da shi. Na samu cikakken gwarzon namiji kuma jajirtacce wanda ke ƙaunata da zuciya ɗaya. A lokacin da zan tare ya nemi alfarma a bashi Amir mu tafi tare. Shi zai riƙe shi ya riƙa kula da shi tamkar ɗan da ya haifa. Shi kam har cikin ransa yana masifar tausayawa yaron. Da farko Baffa bai aminta ba, har sai da yaye da Umma suka sanya baki, kuma ba wai dan yaye ta gaji da riƙonsa ba ne, a'a domin tana buƙatar na kasance tare da ɗana, ta san tsantsar ƙaunar da ke tsakanin uwa da ɗanta. Sai da na tare sannan Jafar ya san wace ce wanda yaya Habib ya aura, domin a lokacin bai daɗe da warkewa ras ba, sai dai inda matsalar take ba zai taɓa haihuwa ba. Saboda aikin da aka yi masa dole sai da aka haɗe hanyar da sperm ke fita da ta fitsari, saboda matasan sun lalata hanyar sperm ɗin. Zai ji sha'awa amma ƙarfinsa ya ragu sosai, sannan zai iya mu'amalar aure amma sinadarin ba zai fito ba. Ya shiga fat ɗinsu jikinsa na karkarwa yayin da ya haɗe kansa da bango, zuciyarsa na ta farfasa. A hankali hawaye suka soma wanke masa fuska, cikin dakusasshiyar murya ya soma faɗin, "Why Minari, why? Me yasa yayana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin har yanzu baki rama abin da na yi miki ba? Na yi nadamar sanin ki Amina, don Allah ki bar ni haka. Kin raba ni da mahaifiyata, har yau ba ta amsa gaisuwata. Kin haɗa ta da ciwon da har gobe yana tashi. Me yasa kika kuma dawowa? Me yasa zaki auren min yayana? Shin babu maza a garin ku? Na yi tunanin na barki har abada. Me ya ƙara kawo ki na Minari?" Fadila ta rabka masa duka a ƙugu da abin kwasar shara tana faɗin, "Dalla ne ba ni guri, Allah wallahi ba kai ke da kuka ba, ni ce da kuka. A ce mutum na zaune da lawashi a matsayin ɗa namiji? Ba dan ina son ka ba, da wallahi na rabu da kai tuntuni." Kamar sakarai haka ya zagaye ta ya shige ɗaki, ya sami gefen gado ya rabka uban tagumi ya ci gaba da sumbatunsa kamar mahaukaci. A zatansa ya rabu da ni har abada, a zatansa babu sauran fansa da ta rage tsakaninmu. Shi ya sa ma ko da 'yan sanda suka ce a yi bincike da kes ɗin ya faru, ya dage lallai sai an bar shi, shi ya sa maganar ta mace gaba ɗaya. Sai dai yanzu ga tare ƙarƙashin inuwa ɗaya, a ƙasan mutum ɗaya, a matsayin matar yayansa kuma uban gidansa. Ni kama ɗaki soyayya ce mai tsafta nake yi ni da ya Habib ɗina. Sai nake jin duk duniya babu namiji kamar sa, sai nake jin na fi kaf matan duniya sa'a da na samu miji kamar sa.
Yayin da wutar ƙaunarsa ke ƙoƙarin danne wannan daɗaɗɗiyar wutar fansar da ta daɗe a cikin zuciyata. Sai dai ina, wannan ma yana cikin zanen ƙaddarata ne. A hankali na mirgina daga bisa ƙirjinsa tare da janyo bargo na rufe jikina, yayin da idanuna ke limshe ina jin wani farin ciki mara misaltuwa. Hannu ɗaya ya sanya ya shafo gefen fuskata, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Na gode Aminatu ta, Allah ya ƙara ma rayuwarki albarka, ya ba mu zuri'a ta gari haɗi da zaman lafiya. Ina matuƙar ƙaunarki matata." Na ɗan murmusa cikin jin daɗin addu'arsa, ya kuma matsowa sosai jikina. Cikin kunne ya raɗa min, "Me yasa ban haɗu da ke ba tuntuni Minari? Gaskiya an jinkirta mini farin ciki." Na buɗe fararen idanuna bisa fuskarsa tare da kafe shi da ido ina sakar masa lallausan murmushi. A tausashe na ce, "Sabida a ƙauyen Zaria kake, da a ce kana shiga Katsina da mun haɗu tun kafin Rusau ta rushe min rayuwata." Ya ɓata fuska ya ce, "Shi yasa bana zaton zan yafe wa wannan mai Rusau ɗin. Da zan gan shi ko?" Ya cije laɓɓa. "Me za ka yi masa?" Ya ce, "Ubansa zan ci wallahi." Na murmusa a raina nake faɗin, mai Rusau ɗin ai yana tare da kai yaya Habibi na. Ya ce, "Ina son ki Minari." Na tsinkaye shi yana faɗa a tausashe, "Ina son ka fiye da komai." Ni kuma na ce, "Ina son ka fiye da so yaya Habibi na." A gefe guda a tsugunne na iske Jafar riƙe da hannun Amir ya ƙura masa ido babu ko kyaftawa, yayin da yaron ke ƙoƙarin ƙwace hannunsa domin bai taɓa ganinsa ba. Na ƙarasa gurin da sassarfa ina jin zafi kamar zuciyata za ta fito. Na yi saurin bige hannunsa da ƙafata ta dama tare ɗauke yaro na. Na saba sha kafaɗa ina jefa masa wulaƙantaccen kallo. A hankali ya miƙe tsaye har lokacin idanunsa na kan yaron, yayin da fuskarsa ke ɗauke da tambayoyi kala-kala. Sai dai bai da kuzarin fiddo da su a fili. Ya ɗaga hannunsa da ke kyarma ya shiga nuna Amir ɗin. Na zub da yawu gefe guda, fuska ta murtuke na ce, "Wane ne ko?" "Sunansa Shu'aibu, shin ka tuna sunan? Wannan yaron gubar ka ne Jafar, dafi ne a gare ka. Sannan me yasa na auri ɗan uwanka ko? Shi ma kana son ji ko? Ina matuƙar ƙaunarsa wallahi, kuma ina ƙaunar fansa. Ko ka ɗauka iya abin da ya faru baya kaɗai ya ishi Minari? Idan haka ne to san ballagazar ƙwaƙwalwarka bata auna maka daidai ba. Ba zan taɓa daina musguna maka ba muddin ban ga ka taɓe a rayuwarka ba." Hawaye ne suka gangaro saman kuncinsa. Na saki dariyar takaici na ce, "Bayan rasa mazantaka ashe har zuciya an rasa Jafaru. Yaushe ne ka zama ɗan daudu mai kuka akan abin da bai kai ya kawo ba? Kana ji ko? Ka adana ƙwallarka, akwai inda za su yi maka amfani." Ya ce, "Don Allah ki bar ni haka Minari." Hawaye ya ƙwace a fuskarsa. Na daka masa tsawa, "Uban wa ya faɗa maka idan matar mai gida na magana ana katse ta Jafar?" Ya saki baki yana kallo na. Na wurga masa ƙaramar jakar yaya Habib ina faɗin, "Ƙaramin ɗan iska, ɗauki ka kai wa mijina ofis, sannan tun wuri ka tanadi inda za ku koma, ba zan zauna waje ɗaya da ɗan akuya ba. Duk da dai a yanzu baka dabbanci da kuma tumasanci, sai dai shi ɗan akuya duk inda yake baya canja suna. Sannan gargaɗina na ƙarshe, kar na kuskura na ƙara ganin hannunka a jikin ɗana Amir. Idan ba haka ba ita waccan malkwasasshiyar tsohuwar zan kai ta ƙasa da baƙin cikinka." Daga haka na juya na koma cikin gida, zuciyata na tuƙuƙi. Ban daɗe da shiga cikin gida ba Fadila ta shigo. Tun daga bakin ƙofa take faɗin, "Anti, wallahi kin iya tsiya. Wato shine kika kashe auren jiya kika auri yaya Habib? Shi yasa na ga su je an canja gida, ashe ke ce." Na katse ta da faɗin, "Ban iya tsiya ba tukunna Fadila, wannan kuma ba shine dalilin tashin su je ba, sauyin wajen aiki ya samu." Ta ce, "Ayyo anti, wallahi Allah na ji daɗin dawowarki lokacin da matsaloli na suka rikice min." Na ce, "Ni ma haka Fadila." Da farko na ɗaga na kalle ta da ido na da ke zubar da ƙwalla na ci gaba da faɗin, a haka na ci gaba da addabar rayuwar Jafar har ya zuwa yau ɗin nan da na ƙulla masa sharrin nema na da kuma luwaɗi da Amir, wanda shine yayi sanadin baƙin cikinsa ya kashe mahaifiyarsa bayan lokacin da ya ɗauka kafin ta yafe masa. A hankali ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kuka a hankali. Na miƙe tsam na matsa kusa da ita, na riƙo hannayenta biyu na ce, "Shin abin da na daidai ne ko ba daidai ba ne Fadila? Ki faɗa min, mijinki ya cancanci haka daga gare ni? Kar ki manta cin mutuncin da na tsinta a gidan jiya, wanda duk saboda Jafar ne, domin da a ce na kasance mai daraja da hakan bai faru ba. Ki min adalci a matsayinki na ƴa mace, wallahi azim har yanzu akwai ciwo a zuciyata, kamar yadda taban ciwon bai warke ga mahaifiyata ba. Ki sani ni matawa mahaifiyar tana ɗauke ne da ciwon zuciya wanda har yau bata san na san da shi ba, duk da cewa har da laifina, amma ba kowace mace bace za ta tsallake shi'umancin namiji irin Jafar ba." Cikin kuka ta soma faɗin, "Baki laifi ba anti, idan ni ce abin da zan yi sai ya fi naki muni. Kawai na ji baƙin cikin da Ummi ta rasu ne sanadin mugun halinsa, kuma ni ma ba zan zauna da wancan mutumin a matsayin mijina ba. Anti, ba zan ci gaba da zama da Jafar ba, duk da ni ma an ɓata ni kafin na aure shi.
Kuma sai yanzu ne na fahimci laifinsa ne yake bibiya ta. Faɗar Allah ce, dukkan abin da ka yi ma 'yar wani ko matar wani sai an yi wa taka. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ta miƙe a sanyaye ta fice daga gidan. Ni kam na tallabe kai ina kuka ƙasa-ƙasa a yayin da nake jin wani irin ɗaci a zuciyata. Sai dai Allah ya sani shine ya fara asasa wutar fansa a zuciyata, shine ya maida ni haka, shine ya ruguza min rayuwata. Na so Jafar tsakani da Allah, yayin da ya muzanta ni ya yaudare ni. Rashin jin daɗi na ɗaya da ya kasance uwar tasa ta rasu, duk da ina da yaƙinin mugun halinsa ne ya kashe ta ba ni ba. Sannan duk da haka ba zan gaza ba gurin roƙon Allah ya yafe min kurakuraina. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari na Ramuwar Gayya wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa. Da fatan Allah ya saka mata da alkhairi. Na san za ku ce to a nan kuma labarin ya ƙare. Eh, a nan ya samu ƙarewa. Duba da yadda marubuciyar ta ce ta gina labarin ne akan ramuwar gayya, kuma wanda ake so a yi ramuwar a kansa an yi, hakan ya sa ba sai an fitar da dukkan abin da muke buƙata ba. Kuma wani abin ai sirrin ma'aurata ne ko kuma sirrin mutane ne. Shi yasa ta karkare labarin nata anan. To da fatan ku da kanku za ku karasa labarin naku da kanku, tunda dai ita wannan marubuciya ta dakatar da shi haka. Ko kuma ku biyo mu a shiri na gaba inda muke karanta sakonninku, daga nan sai mu yi fashin baki, kowa ya karasa mana nasa labarin nasa da kansa. Ni ma zan gaya muku yadda na karkare nawa labarin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Abdulbasit Abdulmumin, Mujtaba Abdulrahman da kuma Aliyu Kamilu Yusuf Rijiyar Lemo, sai kuma waɗanda suka ɗauki nauyin shirin, Hajiya Amina da Hajiya Fatima, da kuma waɗanda suka ba mu kyaututtuka a ciki suka ce a baiwa waɗanda suka fi yin comment tun daga farkon da muka fara wannan littafi har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Insha Allahu nan gaba kaɗan idan muka gama tattara sakamakon za ku ji mu da waɗanda suka samu nasara, sannan kuma su faɗa mana yadda za a yi waɗannan saƙonni ko kuma kyaututtukan da aka bayar ya isa gare su. Muna godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suka bada waɗannan kyaututtukan, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Suna na Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗewa a wani sabon labarin namu na gaba kamar yadda muka saba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.